Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar Matata, babi na 13. Babu yanda za a yi ita ma ta taimaka mata. Haka Sarah ta yi ta faɗi tashi har ta samu aiki a wani babban restaurant wanda za su riƙa biyan ta 20,000 duk wata. A kuma wannan lokacin wani babban yayan Muniba ya gansu tare da Sarah a bakin titi lokacin za ta tafi restaurant inda take aiki, ita kuma Muniba za ta tafi poly don ita ba evening lectures take yi ba. Ai kuwa yana dawowa gida ya faɗa wa mahaifinsu ya ga Muniba da yarinyar gidan karuwai. Bayan ta dawo daga school aka mata dukan tsiya, kuma ana zana mata jan layi akan idan ta ƙetara ta kuma haɗuwa da Sarah kashinta ya bushe kuma ba za ta ƙara zuwa makaranta ba, sannan aure za a yi mata kamun ta jawo musu abin kunya, kuma da ko wane ne aka samu za a yi mata auren. Wannan shi ne dalilin rabuwarsu da Muniba, ko a hanya ba su ƙara haɗuwa ba tun bayan da Muniban ta faɗa mata abin da mahaifanta suka yanke, don ko a wannan lokacin Sarah ba ta daina saka ƙananun kaya ba, shi ya sa kowa yake mata kallon 'yar iska. A restaurant ɗin nan ta soma ganin Khalil ya je cin abinci, shi kuma idan bai ci abinci a gida ba babu inda yake zuwa ya ci abinci hankalinsa a kwance kamar wannan restaurant ɗin, don abincin gargajiya suke yi kala-kala mai daɗi da tsafta. Sau uku ana aiken ta kai musu menu, kuma duk ta je sai sun yi faɗa, don kallon 'yar iska yake mata, ita ma kuma kallon da take masa kenan, don kullum da cingam a bakinsa, duk da kuwa ba ƙas-ƙas yake yi ba, amma ganin duk lokacin da ta zo kawo masa menu wani harara take jifarsa da shi tana magana ƙasa-ƙasa, shi kuma sarai yana jin ta sarai, don ce masa take yi karuwa, shi duk wajen babu wacce ya tsana irin ta, haka ita ma. Daɗinta ma sai ya kwashi watanni bai zo ba. Ta kwashi tsawon shekara 2 tana aiki a wajen har ta kammala diploma ɗinta. Ranar da suka yi sign out baƙar shirt ta sanya irin straight ɗin nan mai tsago ta baya, sai fara ƙal ɗin sheet da mutane suka yi signing da marker ta ko'ina a jikin rigar gaba da baya, kanta kuma ta yi packing ɗin gashinta a tsakiyar kai da ya ci uban a cuci maza na attachment, babu ɗankwali a kanta, sai wani siririn bel da ta yafa. Ƙarfe 6 ta tashi a aiki, bayan ta gyara jikinta ta kuma fesa turare, sannan ta nufi wajen Madam za ta yi mata sallama don ita take ba ta kuɗin motar komawa gida. "Anty, na gama zan wuce." "Yauwa Saratu, karɓi wannan, hanyar wucewa gidanku ne, za ki kai wannan saƙon Golden Diamond Hotel. Wani kwastoma ɗinmu ne ke son tuwon shinkafa miyar egusi, kuma shi abinci idan ba nan wajen ba bai son na wani waje. Please ki tsaya ki yi delivery ɗin wannan sai ki wuce gida, ga kuɗin transport." Ta ƙarasa maganar tare da miƙa mata 1K da kuma ledar take away ɗin a ciki. Karɓa ta yi tare da juyawa ta fita daga restaurant ɗin, zuciyarta ɗaya ta nufi hotel ɗin, kasancewar har lambar ɗakin Anty ta faɗa mata. Tana zuwa reception ta samu wani Inyamuri ta yi masa magana, duk a tunaninta shi zai karɓa ya kai masa abincin, amma sai ta ga Inyamurin ya ɗaga waya ya kira can ɗakin ya yi magana da wanda za ta kai wa abincin. "Ok sir," shi ne kawai abin da ta ji ya faɗa tare da yanke wayar, sannan ya kalle ta tare da faɗin, "Madam, you can go in." Da kamar za ta yi musu, sai kuma ta nufi hanyar da zai sada ta da matattakalar da zai kai ta room number ɗin da yake ciki. Knocking ta yi, daga ciki aka ce, "Yes, come in." Tura ƙofar ta yi tare da shiga kanta a ƙasa. Shi kuwa juyowa ya hannunsa riƙe da waya yana amsa kira yana faɗin, "Hajiya, Allah idan ba su bar gidan nan ba ba zan dawo ba. Haka kawai sun bi sun takura mana, mu da gidan ubanmu." Daidai nan ya ɗago idanu ya sauke a kan Sarah da ke tsaye. "Hajiya, zan kira ki, ina zuwa." Yana faɗin haka ya katse wayar tare da jifar Sarah da mummunan kallo. Sannan ya ce, "Ko ina sai kin nuna rashin kamun kanki ko? Idan ban da zub da kai da rashin aji, duk mazan da ke restaurant ɗin naku a rasa wanda za a aiko ya kawo min abinci sai ke. Ni dai ba 'yar iska ba ce tun da dai ba na zaman hotel, kuma ba a taɓa ganina ina taunar cingam kamar karuwa ba. Kallo ɗaya za a yi maka a fahimci kai wane irin mutum ne, kai ne mara kamun kai ba ni ba. Kuma ni ga abin da ya kawo ni hotel nan na ajiye maka." Ta faɗi haka tare da ajiye masa ledar a kan center table za ta juya. Fisgo ta yi tare da faɗin, "Ke, wane ne ɗan iskan?" Fisge jikinta ta yi tare da faɗin, "Kada hannunka ya ƙara taɓa jikina, jikina ya fi ƙarfinka wallahi. Ni ba gantalallun 'yan matan da ka saba kwanciya da su ba ne a nan hotel ɗin, a fita a samu daidai da kai, ni ba sa'arka ba ce." A tsawace ya ce, "Wallahi idan kika ƙara magana sai na ba ki mugun mamaki a nan ɗakin." A tsawace Sarah ta ce, "Iyakaci Ka ce za ka kashe ni ka ɓoye gawata. Ni da Allah malam matsa min a hanya in wuce, don wari da ƙarnin zina ya ishe ni. Tana maganar ne gabanta na faɗuwa, amma tsaurin idanuwanta ya hana ta yin shiru. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi tare da faɗin, "Zan nuna miki halin karuwan da yake ambata na da shi kullum." Yana gama faɗin haka ya danna switch ɗin ɗakin, wuta ya ɗauke, tare da ɗaga ta cak ya jefa a kan gado. Wani irin ihu ta saki tare da miƙewa za ta duro daga kan gadon, amma ya riga ta hawowa kan gadon tare da yi mata rumfa kuma ya sakar mata nauyinsa gaba ɗaya a jiki. Sannan ya yi amfani da hannunsa ya zame shirt ɗin jikinta. Jin ta dame sa da ihu ya kai hannu ya buge bakinta tare da faɗin, "Dama ai kin saba bin mazan, ihun uban me kike min?" Duk da tana cikin mugun tsoro da tashin hankali, hakan bai hana ta magana ba ta ce, "Mugu azzalumi, mai halin karuwai, wallahi sai na kashe ka idan ka yi min wani abu." Bai saurare ta ba ya kai hannu ya ɗaga rigar jikinta ya cire, jikinta sai rawa yake yi, da ta ga fa tabbas da gaske yake yi zai raba ta da mutuncinta da take taƙama da shi, kuma ga alƙawarin da ta yi wa Faruk wanda da ƙyar iyayensa suka amince ya turo gidansu har aka tsaida maganar aure, sai ta fashe da kuka ta soma roƙonsa tana ba shi haƙuri. Shi kuwa tuni ya cire hook ɗin bra ɗinta ya shiga wasa da ilahirin jikinta, abin da bai taɓa ba tun da uwarsa ta haife sa, sai gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa, don bai taɓa body contact da mace ba a tsawon rayuwarsa, don ko side hug bai yarda da shi ba. Tunaninsa ya bar jikinsa har bai san lokacin da ya zame wandon jikinsa ba, ya ware ƙafafuwanta tare da yunƙurin shiga jikinta. Wani mahaukacin ihun da ta saki ne ya dawo da shi hankalinsa, da maɗaukakin mamaki ya kuma tura jikinsa a karo na biyu, amma still gam ya ji ta. Tun da ya yi yunƙuri na biyu bai kuma yi ba, sai ya canza salon wasan, kasancewar ya riga ya ɗaɗɗago sha'awarsa gaba ɗaya. Jikinsa ya dinga gogawa a nata jikin kusan tsawon mintuna 15 har ya samu natsuwa sannan ya mirgina ya bar jikinta yana maida numfashi. Ita kuwa Sara kuka take yi sosai, duk da kuwa ta san bai isa ga jikinta ba. "Mugu azzalumi kawai," ta faɗi tana kuka. Shi kuwa idanuwansa a rufe yake faɗin, "Na ji duk ni ne, ki yi haƙuri ki yafe min, kin ga ai ban raba ki da budurcinki ba." A fusace ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, karuwi kawai, mijina ma ba zai taɓa yafe maka ba, don ka cutar da shi ka shiga gonarsa." "Haka na ji, duk na amince, ki yi haƙuri amma ki min afuwa, tsautsayi ne wallahi ba halina ba ne." "Halinka ne Allah kuwa, mugu mai lalata yaran mutane a hotel." Miƙewa ya yi ya tashi zaune da sauri ta mirgina, sai ji kake tim a ƙasa ta ɗauka wani abin zai kuma yi mata. "Wayyo Allah na shiga uku ƙafata," ta faɗi da ƙarfi. Daidai lokacin da ta ɗauki boxers ɗinsa ya saka tare da saukowa, ya kunna switch ɗin ɗakin. Da sauri Sara ta jawo zanin gadon ta rufe jikinta tana kuka sosai da baƙin cikin abin da ya mata. Matsowa ya yi domin ya ga halin da ƙafar take ciki. Wani irin ihu ta saki tare da ƙanƙame jikinta. Matsawa ya yi yana kallon ta. Ita kuwa sai ƙara kakkare jikinta take yi tana kuka. "I'm sorry kin ji, ina zuwa yanzu bari na dawo." Ya faɗi hakan tare da ɗaukar dogon wandonsa ya saka da riga ya fita da sauri. Sara na ganin ya fita, ta miƙe da sauri ta ɗauki kayanta ta saka. Ko tsayawa ɗaukar jakarta ba ta yi ba domin kada ya dawo ya idda ta. Da sauri ta buɗe ɗakin ta fice daga hotel ɗin, tana ɓoye-ɓoyen fuska. Lokacin da Khalil ya dawo bai ɗauka ba ta ɗakin ba, ganin ga jakarta a kan gadon. Zama ya a gefen gado hannunsa riƙe da wani magani yana jiran fitowarta daga bayi. Mintuna 5 suka shuɗe ya ji shiru. Wani biyar ɗin ya ƙara shuɗewa nan ma shiru. Miƙewa ya tare da isa ƙofar bayin ya soma ƙwanƙwasawa. Jin shiru sai ya tura ƙofar. Wayam ya gani. Da mugun sauri ya tashi ya fita ya dinga dube-dube ko zai ganta, amma babu ita babu dalilinta. Ga shi babu wani makama da zai gane inda take, ko sunanta bai sani ba. Komawa cikin hotel ɗin ya yi tare da buɗe jakarta da wani abu kamar ɗankwali da ta bari, ya fita ya bar hotel ɗin. Tun daga wannan ranar Khalil bai sake farin ciki ba. Kullum cikin neman Sara yake yi, kuma Allah bai ƙara haɗa su ba, sai bayan kwanaki 23 a asibitinsa. Aina'u ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ganin irin uban kayan da Khalil ya jido, ji take kamar zuciyarta za ta hudo ƙirjinta ta fito, tsabar baƙin ciki. "Hajiya tun ɗazu ake kiran wayarki," faɗin Laure tana mai miƙa wa Hajiyar waya. Amsa Hajiya ta yi bayan ta shafa addu'a, don sallar magariba ta idar, kuma daidai nan aka kuma kiran wayar. "Assalamu alaikum," faɗin Hajiya bayan ta amsa kiran ta ƙara a kunne.
Wa alaikissalam, don Allah ina magana da Hajiyar Dr. Ibrahim Khalil ne, mai asibitin Khalilullahi? Kallon Laure Hajiya ta yi tare da mata nuni da hannu alamar ta fita. Bayan ta amsa da i ta ce, "Allah ya sa lafiya." Daga can aka ɗan yi jim kamun wacce ta kira wayar ta soma faɗin, "Hajiya, akwai wani abu da ɗanki yake ɓoye miki mai matuƙar muni wanda ke baki sani ba, kuma a irin tarbiyyar da kuka bashi idan na faɗa miki abin da yake aikatawa sai kin girgiza." Hankalin Hajiya tuni ya yi wani irin mugun tashi, ta soma faɗin, "Baiwar Allah, ya za ki kira ni kina faɗa min irin wannan maganganun masu ɗaga hankali? Mai Khalilullahi yake aikatawa wanda ban sani ba?" In Hajiya, idan ɗanki ya dawo ki tambaye sa wace ce Saratu. Miƙewa Hajiya ta yi tana faɗin, "Don Allah yarinya ki yi maganar ki kai tsaye. Mai Ibrahim yake aikatawa wanda ban sani ba?" Hajiya, ɗanki dai yana da budurwa, ko kuma in ce miki dadiransa, don kuwa yanzu haka da nake faɗa miki ki fara tanajin jiran isowar jika nan da wata 8 masu zuwa. Don kuwa ɗanki yana neman wata yarinya wacce gaba ɗaya gidansu karuwai ne, kowa ya sani, sunanta Saratu, ana ce mata Sara, tana da yayye mata huɗu kuma gaba ɗayansu babu wacce bata ajiye shege ba a cikin gidan, sannan kowa ya san su karuwai ne, kuma abin da zai baki mamaki, a gaban uwarsu da ubansu suke. Idan kuma baki yarda da maganata ba, idan Khalil ya dawo tambayar da zaki fara yi masa shine wace ce Saratu, yanayin da zai nuna kawai ya isa ya tabbatar miki da zancena. Na bar ki lafiya Hajiya. Tsabar tashin hankali da rikicewa Hajiya fitsari ta soma saki ba tare da ta sani ba. Da rarrafe ta shiga bayi ta soma sakin zawon tashin hankali. Abu kaɗan ke saurin ɗaga mata hankali, babu mamaki yanzu idan aka duba BP ɗinta a ga ya hau. Ta jima duƙe a bayin kamun ta iya cire kayan jikinta ta yi wanka, sannan ta sake ɗauro alwala ta fito ta sauya kaya. Tuni wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, sai karkarwa take yi a bakin gado. Daidai nan Laure ta shigo bakinta ɗauke da sallama tana faɗin, "Hajiya, a kawo miki zogalen yanzu?" Da sauri ta ƙarasa shigowa ɗakin tana faɗin, "Hajiya, lafiya mai ke damunki? Yanzu fa na barki lafiya kina amsa waya." Da ƙyar Hajiya ta ce, "Tafi ki kira min Maryamu yanzu a ɓangaren su." Da sauri Lauren ta juya ta bar ɗakin har da haɗawa da gudu, ta nufi side ɗin Anty Maryam tare da danna doorbell. Mijinta Yaya Abdulhakim ne ya zo ya buɗe ƙofar tare da faɗin, "Lafiya Laure na ganki a ruɗe?" Ya faɗi don shi ma dawowarsa kenan daga wajen aiki, yanzun nan kuma yake son shiga wajen Hajiyar. "Yaya Abdul, Hajiya ce ba lafiya, shi ne ta ce in kira mata Anty Maryam." Ko kamun ta ƙarasa maganar har ya ture ta, ya fito da sauri ya nufi side ɗin Hajiyar, kamar zai tashi sama. Anty Maryam ma da sauri ta fito, don fitowarta kenan daga kicin ta ji abin da Laure ke faɗa wa mijin nata. Bin bayansa suka yi ita da Lauren hankali tashe. Ko da Yaya Abdul ya isa ɗakin Hajiya gaba ɗaya ta gama firgicewa, jikinta ya yi mugun zafi, musamman ta wajen kanta. Zama Yaya Abdul ya yi tare da tallabo Hajiyar yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, mai ya same ki? Ai ba mu ga ta zama ba, mu tafi asibiti kawai." Daidai nan Anty Maryam ɗin ta shigo ita da Laure. "Abdulhakim, ɗau wayarka yanzu ka kira min Khalilullahi." Hajiya ta faɗi hakan da ƙyar. Yaya Abdul bai kawo komai a ransa ba, sanin ƙanin nasa ai dakta ne, maybe don ya zo ya duba ta ne, don Hajiya ta tsani zuwa asibiti. Wayarsa ya fiddo tare da kiran Khalil ɗin. Ringing ya yi har ya katse ba a ɗaga ba. Zai sake kira kenan sai ga shigowar kiran Khalil ɗin. Ɗagawa Abdulhakim ya yi tare da faɗin, "Kana ina?" Daga can Khalil ya ce, "I'm sorry yaya, na fito da wayar kenan zan ɗauka sai ya katse. Ga ni kusa da gida." "To ka yi maza ka shigo yanzu, Hajiya ba lafiya." Yana gama faɗin haka ya katse wayar. Khalil kuwa ji ya yi gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ƙara gudun motar ya yi duk da yana gab da layin. Mintuna 5 suka ƙaraso da shi gidan. Ko fakin mai kyau bai yi ba ya shigo gidan, ya nufi ɗakin Hajiya kai tsaye. Nan ya tarar da su sun yi cirko-cirko. "Hajiya, mai ya same ki? Taso mu tafi asibiti na don Allah." Da ƙyar Hajiya ta ɗago kanta ta zuba wa Khalilullahi idanu tare da faɗin, "Abdulhakim, ku ɗan ba mu waje." Tana faɗin haka gaban Khalil ya yanke ya faɗi, don har ji ya yi wani ƙaramin zufa ya gangaro daga goshinsa. Abdulhakim babu musu ya miƙe ya fita. Anty Maryam da Laure suka bi bayansa tare da rufo musu ƙofa. Khalil shiru ya yi kamar ruwa ya cinye sa, don haka nan jikinsa ya ba sa Hajiya ta gano abin da yake ɓoyewa. "Ibrahim," Hajiya ta kira sunansa da muryarta da ya yi rauni. Hankalin Khalil ya tashi, ya ce, "Na'am Hajiya." "Wace ce Saratu?" A mugun firgice, duk da kuwa zuciyarsa na bashi ta gano Ko kuma wani ya faɗa mata. Ya ɗago bakinsa na rawa ya ce, "To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.